Murmushi sannan ta ce, "Na ga alama, don na ga alamun daga sunan da kika kira ta da shi." Wallahi Adda, ba daga nan ba ne, kawai dai ta fi sabo ne da mu. A lokacin Maryama ta shigo, ta ɗauko wandon ta hau saman katifan, sannan ta fara sawa, tana zurawa Adda ido. Can can dai ta ce, "Hajiya, wannan 'yar gayun ta zo ne ita ma yau?" Eh, miye ne? To Hajiya, me yasa suke zuwa ba su kwana da mu sai suna tafiya? Ta sa ƙafa ɗaya saura ɗaya tana ƙoƙarin sawa, saboda ba nan ba ne gidansu. To ai ni ma nan ba gidanmu ba ne, tunda aji malam ya koya mana a cikin gida ya ce akwai mama, baba da kuma yara. To Hajiya, nan gidan yaran mun kai da yawa da yawa fa. Adda ta ƙyalƙyale da dariya ganin yadda Maryama ta zaƙe tana surutu har dimple ɗin fuskanta yana shigewa. Ita kuma ganin Adda na mata dariya ta koma bayan Hajiya tana riƙe ta. Hajiya tace, "Tunda kin sa wandon yanzu ki koma aji kafin a zane ki." Har ta juya ta fice sannan ta ƙara dawowa da gudu. "Hajiya, to wannan bata kawo mana komai ba ne?" Sannan ta kalli Adda tace, "Ina ledan kayan daɗin? Kayan daɗi kike so ki ci?" Eh, duk wanda ya zo yana kawo mana kayan daɗi. To kuma ban ga naki ba. Hajiya ce ta janyo ta tare da tura ta waje tana cewa, "Kar ki kuskura ki dawo nan." Adda kuwa sai dariya take bata juya ba sai ga Maryama ta ƙara leƙowa. "Sai an jima, anti." Ganin Hajiya ta juyo yasa ta koma a guje. Hajiya ta koma za ta zauna, nan Adda ta ce mata za ta wuce, ta fito don raka ta. Sauran ma'aikatan sai godiya suke har suka nufo gun manaja. Nan ta buɗe boot ɗin motarta, Matrix baƙa ta sha ta sa ma'aikatan suka fara shiga da kayan. Wata ƙatuwar Ghana must go ne na atamfofi, sai kuma katon na taliya guda biyar, katon ɗin Capri Sun guda biyar, sai ledan cheese suka shiga da shi suna godiya. Sannan ta ce za ta wuce, sun gode mata sosai. Sannan ta shiga ta wuce gida. Maryama tana aji amma hankalinta duk yana kan baƙuwar da ta gani yau. Kullum sukan samu baƙi kuma suna son ta don ƙiriniyarta, amma bata taɓa jin ta ƙara kallon shi irin na wannan Addar ba, sai tana jin kamar ta daɗe da saninta. Da haka har suka tashi ta ɗauki ɗan littattafanta ta rungumo sannan ta nufi cikin gida. Fatima Usman shine asalin sunan Adda, haifaffiyar garin Bauchi ce. Ta kuma yi makarantarta a Bauchi tun daga nursery zuwa jami'a. Ta karanta quantity survey, ta samu ta fita da first class, wanda a wannan shekaran a department ɗinsu ita kaɗai ce mace mai first class. Mahaddaciyar Alƙur'ani ce, tana da basira da kuma nutsuwa. Mace ce mai tsantsan haƙuri. Ta kaɗaita rayuwarta wa Allah Subhanahu har Allah ya sa ta gama ATBU. Ta gama da wata 2 ta tafi kam ta ci sa'a an yi relocating ɗinta zuwa Bauchi. Wata rana ta fito daga gida sanye da hijabi dogo har ƙasa, sanye da niƙab wanda shine shiganta a kullum. Tana neman a daidaita sahu, sai kuwa ta ci sa'a ga wani nan. Nan da nan ta shiga tare da ce masa GRA, ya ce to. Har sun wuce sai Napep ta tsaya masa akan hanya, nan ya fito da sauri yayin da ta ciro wayanta ta duba ta ga lokacin sallah na neman ƙurewa. Bayan ya gama dube-duben shi Ya leƙo sannan ya ce, "Hajiya, bari na tare miki wani kawai. Maina ne ya ƙare." Bata ce komai ba, ta sauko ta tsaya tana jira ya tsayar mata da wani. Wata mota ce Prado baƙa ta tsaya a gabanta. Ya sauke glass ɗin amma bai ce mata komai ba. Ganin ya tare ta bata ganin hanya yasa ta ƙara matsawa, shi kuwa bai motsa ba har sai da mai keken ya nema mata wani sannan ta hau. Yana fara tafiya baƙar motar ta fara bin sa. Can dai mai keken ya lura ya ce, "Hajiya, wancan mai motar mu yake bi." Bata iya tura mishi komai ba, hakan ya sa ya tattaro ya zo shi. Tana zaune sanye da rigar bacci domin tashinta kenan a bacci. Maminta ta shigo sannan ta ce mata ta fita, Imran na jiranta. Ta amsa sannan ta haura sama don yin wanka. Sai da ta yi wanka ta fito, ta shafa mai, ta fitar da dogon riganta. Tana shirin sawa Mami ta buɗe ƙofar. "Me yasa Adda duk abin da aka ce za a haɗa da ke sai ran mutum ya ɓaci? Awa nawa kika bar wannan bawan Allah nan yana jiran ki?" Da sauri take sanya kayan sannan ta ce, "Mami, yanzu zan fito." Mami ta fice. Mami ta fice. A daidai ta sanya riganta ta yafa gyalen sannan ta fito, sai ƙamshin turare sitili take yi. Ta nufi ƙasa ta tsaya a gaban console ɗin ƙaramin falon sannan ta fito. Yana babban falo Abba, don haka ta buɗe ƙofar a hankali ta yi sallama cikin sassanyar muryanta kamar tana jira a yi mata magana. Ta koma da gudu. Yana zaune sanye da bugaggiyar shadda gezina, ya sha hulansa zanna, kansa a sunkuye. Tunin ƙamshin turarenta ya haɗu da tamfon ɗin jikin shi ya gauraye falon. Zama ta yi dirshan a gefe sannan ta gaishe shi. A lokacin ya amsa mata har da sallaman da ta yi masa. Bata ce komai ba, shi ma bai ce komai ba. Kunya take ji kamar ta nutse ƙasa. Sun fi minti 20 a haka tana ta murza agogon hannunta. Shi kuwa ƙare mata kallo yake, tabbas ya samu mata. Burinsa a duniya ya samu mace mai kunya, kuma Allah ya bashi. Ga kunya, ga addini, ga nutsuwa, ga ilimi, ga kyau. Masha Allah. Ganin kamar shiru yayi yawa ya ce, "Ke ba kya magana ne?" Shiru bata amsa ba, sai murmushi da take yi. Hakan ya sa shi ma yin shiru, don kuwa tun ba yau ba ya lura mace ce mishkila, halinsu ya zo ɗaya. Bai son magana, ita ma haka, za a yi zaman kurame a cikin gida. Da haka ya miƙe tare da cewa, "Zan tafi." Ta miƙe ta rako shi har ƙofar gida inda ya shiga motarsa sannan ta ce, "Sai an jima." Da haka suka rabu. Ta dawo gida da sauri. Sama ta haura ta faɗa kan gado, wani daɗi ta ji har ranta. Ta kuma rasa me yasa ta samu nutsuwa a tattare da shi. Ko Mami da ta zo ta ga yadda take abu cikin nutsuwa da farin ciki yasa ta yarda cewa tabbas ta amince da zaɓin iyayenta. Ran Laraba aka kai kayan aurenta inda ta samu kaya, alhamdulillah, kaya akwatuna 12. Ta ci sa'an surukai domin suna ƙaunarta. Ran Asabar aka ɗaura auren Imran Galadima da Fatima Usman. An yi dinner na a zo a gani, inda a ranan ta tabbatar da halittar.